Tsakaninta da abokin zama ko tsakaninta da yaran da ta haifa, don wani sai ka samu yaron baya jin magana. Iya bakin ƙoƙarinta, haba kukuwa, iya bakin ƙoƙarinta tana yi don ta ga yaranta sun shiryu ko mijin ya fahimce ta, amma duk da haka bai gane ba. In ta yi gabas sai ya yi yamma. Shi kullum a faɗa da bala'i kawai yake. Maza Allah ya ce in za ta ce bismillahi amsaina billahi allazi laysa shay'un minhu al-mumtani wa bi izzatillahi allati la turamu wa la tudam wa bi sultanillahi al-mani'i nahtaji wa bi asma'ihi al-husna kulluha a'idan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-insi wal jin wa min sharri kulli mu'lin aw musir wa min sharri ma yakhruju bil-layli wa yakmunu bin-nahar wa yakmunu bil-layli wa yakhruju bin-nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudi wa min sharri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. A'udhu bima sta'azu bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudi wa min sharri ma yabghi. Numfashin mai karatun yana kusa da ruwan, kofin ruwan, sai ya tofa, ya yi bismillah, ya ce wa safati safa, daga aya ta 1 zuwa kan aya ta 10, ita ma a tofa. A nemi sabon tsintsiyan da ba a taɓa shara da shi ba, a je a yarfe duka kan gadon, duka jikin ɗakin, ko ina da ina, angle duka a bi a yayyafa kafet, amma banda bayan gida. Za a iya sawa a corridor, za a iya sawa a kicin. Bayan gida ne dai kawai babu, ba za a watsa ba. Insha Allahu duk bala'in da yake cikin gidan, ko matar aure ne ta yafa wannan na kwana 3, sai Allah ya saukar da nutsuwa a wannan gidan. Da haka ake so amarya kuma a je a sha a yafa mata kafin ka sa kafanta a cikin ɗakinta, ya zama tana cikin kariyan Allah. Kuma dama in zaki shiga ɗakin, ai dole ki ce bismillahi. Da ki fita daga gidanku, ki ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. In kika je shiga ƙofar gidan, ko gidan burganci ne, ki ce a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya faɗi haka a wani sabon gurin da bai taɓa kwana ba, ya faɗi haka, Allah zai kare shi daga sharrin da yake gurin. Fatan alkhairi. Abu na ƙarshe shine wayannan abubuwa guda biyar ki riƙe su. Abu na farko shine ki zama mace yar iya nuna soyayya. Ko da mijinki baya soyayya, ke ki koya masa ke yar zamani ce, ki gwada masa soyayya, domin 'yan mata suna nan burjik akan titi. Na biyu, ki zama mai shagwaba. Kar ki ɗauka cewa wai namiji ba zai damu ya ce wai me kike yin haka. A ki rangwaɓe sosai, ki riƙa nuna masa, wani lokacin ma har kina nishi na ƙarya kawai. Na uku, ya zama maganarki, ki kirdadi lokacin da za ki yi magana, kuma ki san wasu kalamai za ki yi amfani da su a yayin da za ki yi maganan nan, wayanda za su ja hankalinsa ne. Na huɗu, ya zama jazibiyarki tana tashi. Kar ki zauna dunguru, ba mu da kaza. To ba wani dan Allah, ni kan wallahi, ni kan dan Allah ku sayo mun abu. Ke ga kina da muryar ki bangare haka, wallahi ba za ki je ko ina ba. Idan ya zo ya ji muryar wata, in ta ce ranka ya daɗe, barka, ashe na ji kayi aure, wallahi ina taya ka murna, tana wani magana, shikenan sai ya ji a to ai ga wanda ta dace da shi, ba ke ne kika dace ba. To saboda haka ke ma ba wai baki iya ba ne, ki yi shi. Wani abin da za ka yi ka samu aljanna, tunda manzo Allah ya ce aljannanki yanzu tana ƙarƙashin kafan wanda aka ɗaura muku aure ne. Saboda haka ki nemi aljannanki ko ki yi watsi da aljannanki, wannan ya rage naki, kuma ba ma fata ya rage miki. Muna fata Allah ya sa ki aiki har ki tsira, ya zama abokin zaman ki har a aljanna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi al-azim li wa lakum, inna Allaha ghafurur rahim.
To mun gode malama, Allah ya saka da alheri.